Haka nan annamimanci, ka rinka haɗa mutane, ka haɗa wannan da wannan, ka haɗa wannan da wannan. Na'am, haka nan girman kai, yawwa, duk malam ya mai Ahlari ya ce haramun ne. Wal kibru wal ujubu, haka nan jiji da kai, warriya, haka nan kuma ka rinka abu dan mutane su yaba ka, dan mutane su gode ma, ba dan Allah ba. Kai wa mutanen abu dan su ka burge su, alhalin me amfanin ka burge mutanen da ba su da wuta, ba su da aljanna, mutanen da ba su da komi? Ka burge Allah mana. Imam Ali karamallahu wajhahu yana faɗin cewa in duk mutane za su rabu da shi, ya zama Allah yana yaba masa, ba wani damuwa ba ne. Amma in Allah bai yaba masa, da mutane suna yaba masa, to shi yana aikin banza ne a gare shi. Dan haka Allah ya yaba maka ya fi mutane su yaba maka. Ka shahara a bakin mala'iku, ka shahara a hadarar Ubangiji, ya fi ka shahara a duniya. Walillahi al-izzatu wal rasulihi wal mu'min. Haka duk waɗannan ababuwan a rinƙa warriya duka a daina, a rin za a yi dan Allah, kar a yi dan mutane. Wasum'atu, haka nan ka zama munafiki, ka ji a nan ka ɗauka ka kai nan, ka ji a nan, ji da jiyarwa kenan. Wal hasadu, Allah ya wani ni'ima ka rinka ganin kaman ba a cancanci a yi mai ba, ka rinka jin kaman a ƙwace ko ba za ka samu ba. Haka wannan duka haramun ne. Yawwa, wal bugudu, haka nan keta, kai mugu, duk abin da za a yi kai ba so a yi so gurinka. In dai ka shiga cikin abu, to kai a lalata kake so ko. Wa ru'yatu barada ala gairi, ka rinka ganin kai ka fi kowa. Haba, yanzu ai mu ne, haba ku ne ne ku ne nudufatan alaqatan murgatan, ba komai ba ne, kuma ƙarshe ƙasa za ku koma. Ka rinka jin kafi mutane, ba ka fi su komai ba. Yanda kake ba haya haka suke yi, ko yadda kake cin abinci haka suke ci, ko me da kuka, yanda kake mutuwa ka kwata a tashe ka, su ma haka ne. Yawwa, da haka kar ka rinka jin kaman ka fi kowa. Yawwa, rana ɗaya kawai a gaba ne da baki kana kyauce da baki, mutum ya zo kana nuna ka bashi wajen zama kuma wannan kana wani kulla wani connection, to haramun ne irin waɗannan. Wal abasu, haka nan wasa, yawan wasa, kai duk inda aka ganka cikin kakaci. Wasu kuriyatu, haka nan maye. Mun faɗa cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da zai saka maye haramun ne. Yawwa, duk abin da ka san in ka sha dai zai fitar da kai a hayyacinka, ko fiye wata ne, in dai zai fitar da kai a hayyacinka, to haramun ne. Na kama sunan fiye wata ne wai kar ka ce har kaza, to har kaza in dai ka san in ka sha zai fitar da kai a hayyacinka, to haramun ne. Yanzu ka san akwai kunun da kake ajiye, an yi kwana 3 aka ɗauka ka sha, in ka sha kana jin canji, kana ɗan gane ba kai ba ne, to haramun ne. Na haka ko ka zo ka ɗebi wasu magunguna, ko ka je ka siyo maganin mura, ka ce a maganin mura ne, ba giya ba ne, ka san in ka shan buguwa za ka yi, sai ka sha ka bugu, to buguwan naka haramun ne. Haka wazzina, zina ko ba a gaya ma ba, ka san haramun ne. Ko malami Ahalari ko bai kira luwaɗi ba, tunda ya ce zina ma haramun ne, dabbobi ma ba sa luwaɗi, bari a ce ma kai kuma haramun. Ita kan haramun ce mutalaki kawai, tunda Allah ya azabtar da mutane, ya halakar da al'umma ga baki ɗaya na Annabi Lut akan ta. Yawwa, wa nazari illa ajnabiyati, haka zaman majalisa kuna kallon matan mutane, wata lazzizi bi kalamiya, suna magana kuna jin da kai wance ai muka ai maza muka rako, haka matar wani kuwa kana zuwa za ka yi bayani, haramun ne. Ko maza ku rako ba ku samu matar wani ba, in tai magana ka ji wani sanyi a zuciyarka, wace ka ji maganar ta har ka ji sanyi a zuciyarka, za ka je ka ji zafin mala'iku tunda ka ji sanyin matar wani a zuciyarka. Yawwa, wa nazaru ila ajnabi to talazzu bi kalamiha wa akalu amwalin nasi bi ghairi tibin nafsi. An baka dukiyar mutane, ya hanka ya mutu, ka karɓe dukiyar yara, ka ce za ka kula da marayu, wata 8 an nemi harka ya lalace, an nemi dukiya ba a sanya kai ba, to zaka je ka gaya musu ya kai da dukiyar. Yawwa, wa akalu amwalin nasi bi ghairi tibin nafsi, ka rinka cin dukiyar mutane ba tare da daɗin ransu ba. Akalu bi dini aw bi shafa, akalu bi shafati aw bi dini, ko ka rinka ci da addini, a taimaka za ku yi kaza, za ku yi kaza, Allah mun yi kaza da ta. In ka ci da addini to zaka je ka yi bayani. Haka nan kuma ci da ceto, kai ne kaɗai zaka yi ceton mutane, a zuwa ce ka taimaka ka ce nawa za a biya ka, to shikenan in an biya ka a nan baka da sakamako a gun Allah, kuma in ya halaka kai ka halaka shi. Haka duk waɗannan abubuwa ne da malam mai Ahlari ya irgo mana haramun ne. Yawwa, wa akalu bi shafati aw bi dini, sai ya kawo babba a ciki shi ma, wa tariqus salati, haka nan taraye sallah. Yanzu baka yi isha ba kana jira sai tsakar dare ka tashi, ko kila na bin ka mangariba da isha da azhar zaka haɗe su, ko bari sai ka ji da asuba. To shikenan, da yawa yanzu muna kwaɓa abubuwa, yanzu baka yi isha ba kana jira sai da asuba, so in ka mutu da daddare fa, a samu a duniya a tsaya a kabarin a rasa cewa wanda ya ganka ka isha. Ai ya kamata ko a gidanka kai matarka ta ce yana isha fa ya kwanta shikenan, ko Ko kuma a samu dai in ka mutu kan kyanta, a samu a ce da shi muka yi isha, ko kaga matar shi tace yana isha ya kwanta, ko wani ya ce na gan shi da daddare yana sallah. In ka rasa wannan, malam, baka taimaki kanka a duniya ba. Da haka taron ya sallah haramun ne. Da haka yau malam zai mana magana akan irin abokin da ya kamata a yi. Da haka malam ya mana magana wa tariku salati an awqatiha, ko wa ta'khiru salati an awqatiha, da jinkirta sallah cikin lokacinta. Na'am.
Wala yahillu lahu.
To malam ya ce ya kai baligi, ina maka nasiha cewa wala yahillu lahu, bai halatta a gare ka ba, suhbatu fasikan, kai abota da fasiki.
suhbatu
Malam mai Ahalari ma ya ce haramun ne ka yi aboki da fasiki, ku haɗu tare da fasiki, wala mujalasatin, ko Ko wajen zama bai yadda ku haɗa ba bi gairu daruratin.
Na'am.
Ko wajen zama bai halatta ka haɗa da fasiki ba sai in larura. Malama sun ce larura shine kamar a ce duk Gombe State mota ɗaya ce za ta je Kano, to ku shiga ku larura, yana siddin gaba kana siddin baya, sai dai ya hangi ƙiya sai ya juyo kalle ka ko. To wannan shine laruran. To yanzu fasiki an ce haramun ne ka zauna da shi, to ka tambaya waye fasiki. Mai yawan dura ashar ma fasiki ne, mai maganganun banza fasiki ne, wanda baya sallah ma fasiki ne, irin musamman mai saba wa iyayensa fasiki ne. To a duniya babu fasiki kamar mai ɗaukan kowace irin kazaman magana ya raba ta ga manzon Allah. Duk wanda ya ɗau wata mummunan magana ya raba ta da manzon Allah fasiki ne. Duk wanda ya ɗau mummunan magana ya raba wa iyayen shugaba fasiki ne. Duk wanda ya ɗau mummunan magana ya raba wani bawan Allah salihi fasiki ne. Balle mutumin da zai ɗau kalman kafirci ya raba wa musulmi. Kafirci ba ta yawo, duk wanda ya faɗe ta sai ta zo. In ta zo ta samu kai ba kafiri ba ne, za ta koma kanka. To ka rasa da wa za ka zauna tare sai fasiki da zai iya raba iyayen shugaba maganan gadin dama, ko ya samu wani babban waliyin Allah ko wani na Allah salihi ya zage shi, ko ya kafirta iyayenka ko ya kafirta ka, baka da abokin zama in ka samu wannan. Ba za a taɓa zama da wannan ba, wannan fasiki ne, ba za a zauna tare da shi ba. Duk wani fasikin da kake ne, wanda ka zauna da yan giya, wanda ka zauna da yan gidan mata, da ka zo ka zauna da wanda zai iya sake harshe akan manzon Allah. Duk wanda ba zai iya kame bakinsa ba sai ya faɗi mummunan magana akan manzon Allah, zama da shi haramun ne. Haramun ne ka zauna da shi, musamman kai da kace masoyin manzon Allah ne, musamman kai da kace mai kishin annabi ne, musamman kai da kake ce ma masoyin annabi ne. To wanda ba zai ko iyayenka mutum yake zagi ba za ka iya zama da shi ba, bare ya taɓa martaban manzon Allah. Haka malami Ahlari ya hana mu abota da fasikai, Allah ya raba mu da abota da fasikai. Kuma yanzu zaka ki duk duniya ka ki abota da fasiki ko? To zaka iya damun wani fasiki, ina hana ka zama. To akwai fasikan da yawanci matasa suna da su har gidajensu, har ɗakunan su, shine wayarka. Wayarka zaka iya maida ita aboki fasiki. Duk abin da zaka yi da aboki fasiki kai da wayarka. Ka yi ƙoƙari wayarka ya zama abokinka ne salihi, ba abokinka fasiki ba. A cikin wayanka a samu alherai ne, ka samu a wayanka babu komi sai Alƙur'ani, sai hadisan manzon Allah, sai yabon bayin Allah, sai yabo ga manzon Allah, sai ababuwa na alkhairai. Kar ka mutu da daddare, da safe ana tunanin kai na Allah ne, a buɗe wayanka a samu harkan banza a ciki, a samu maganganun banza a ciki, a samu abun da da ka san za ka kai wannan ranan, da za ga wannan ranan da ba za ka so abun ya gano ba. Duk abun da za ka sa a wayanka, ka gwammace in ka mutu gobe da safe baka tsoron kowa buɗe wayanka ya gani. Kar sai ana ga kai na Allah ne a zahiri, sai ka mutu kuma a buɗe wayanka ana shiga wani group kuma sai a samu wata harka a ciki, ana shiga wani abu sai a samu wani abun banza a ciki. Ka tabbatar duk hotunan wayanka tsaftatattu ne, kowa zaka iya bari ya gani. Duk bidiyoyin wayanka tsaftatattu ne, kowa za su iya gani. Duk muryoyin da ke cikin wayanka tsaftatattu ne, kowa. Duk abun da za a yi wayarka ba fasika ba ce, ka tabbatar wayarka saliha ce, saboda ita ce abokin mu. Ran na faɗi cewa duk abin da ka aikata na zunubi da waya zaka samu, haka nan duk abin da ka aikata na alheri da waya zaka samu. In ka karanta Qur'ani a waya za a baka lada, in ka karanta hadisi a waya za a baka lada, in kai zikiri da waya za a baka lada, haka nan in kai caca da waya za a baka lada, in ka kalli tarihin alkhairi da waya za a baka lada, in ka kalli bidiyon banza da waya za a baka lada, in ka karanta duk abin da kai na alheri da waya to zaka samu. Haka nan in kai da waya na sharri mummuna zaka samu. To kar malami Ahlari ya raba mu da fasikan waje, mu rinka kwana da fasikanci kuma muna kwana da su. A to wajibi ne muryan fasiki ma kar a samu a wayanka.
Duk wanda ko malami ne mutum amma baya iya kame bakinsa a halaran annabi, bai jin kunyan manzon Allah, ai fasiki ne. To me zaka yi da karatunsa a wayanka? Wani karatu zai gaya ma? Ni ne na zo na ce ma kaza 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 kaza, wanda ya faɗan kuma sai na ɗauki mummunan magana. Duk abin da za ka karantar yanzu, ka karanta hadisi, ran nan na faɗa cewa manzo Allah shine a hakamul hakimina, ya fi kowa hankali. Kai kanka ba za ka zo kai karatu ka aibata kanka ba. Eh, manzon Allah ne zai faɗi magana kuma a cikin magana ya aibata kanshi? Kai kanka ba ka zo kai karatu ko da iyayenka nan nune ka tsine musu ba. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama da Allah ya fitar da shi, wata kallubaka fi sajidina, Allah ya fitar da shi cikin masu sujjada, shine zai iya furta kansa cewa wannan maganganu da haka a kiyaye. Zamani ne satan imani, zamani ne da ana farautar imani. Kowa zai iya shigo a cikin ku ya gwada shi naku ne, alhalin bai san ku ba, bai san daga ina kuke ba, kuma bai san me kuke tafiya ba. Kullum muna magana, ba muna magana da wanda suke waje ba, da cikin mu muke. Mu kula da cikin mu sosai. Kowa ya riƙe masharabinsa, kad alima kullu unasin masharaba. Mu buɗe ido kuma mu yi tafiya ala basiratin, mu gane maluma a ciki, mu gane shuyukh a cikin mu. Yau haka ai ƙoƙari wannan fasikai a guje musu. Haka malami ahlari ya ce. Na'am.
Wala yatlubu ridal
Wala yatlabu ridal makhluqina, kakka nemi yaddar abun halitta bisa kakin kaliji ko Dan ka sabawa mahalicci.
Na'am.
Yanzu kana so ka burge Malam Usman, shikenan sai ka sabawa Allah. Ba a sabawa Allah dan tsoron dan adam ko dan burge dan adam. Shari'a ta baka dama, in aka maka tilas, aka maka tilas, to ka zaɓi abu ɗaya biyu: ko ka aikata in dole ce, ko ka ƙi aikata a kashe ka, kai shahada. Yanzu ala takadir sai aka kawo aka ce ga wata, ko ka kwanta da ita ko a kashe ka, to ka zaɓa. In ka tabbatar sai an kashe kan, to ka zaɓa. In kai da ita, to dole aka maka, shari'a ba za ta kalla ba, amma dai ba ka je jin zafi a zuciyarka ba. In an kashe ka kuma ka yi shahada. Ko sai aka kawo giya ko wani abun da shari'a ta sa iyaka a kansa, sai aka yi maka dole dole, to sai ka zaɓa abun da ya fi maka sauƙi. To amma dai duk na Allah akan wani aikata wani abun kan da ka saba wa Allah, wannan a wulaka. Amma shari'a dai ta ba da dama sai a yi wanda za a iya. To amma ba a bi yardar abun halitta don saba wa Allah. Na'am. Qala Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wallahu wa rasuluhu.
Allah madaukakin sarki ya ce wallahu wa rasuluhu, Allah da annabi a haƙo su shi yafi cancanta an yarduhu in Kanu mu'minin.
ahaq an in kanu mu'minin.
Manzo Allah da Allah in ji Allah shi yafi cancanta, ba fa su suka fi cancanta ba.
Sallallahu alaihi
Da Allah da annabi a bakin Allah abu ɗaya ne, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi.
Muhammadu
Ya wannan ba za su rabu ba, abu biyu ne a cikin ɗaya. Eh, kai ka raba su ba zai yi ba, siga ne a kwaɓe da ruwa. Eh, sai dai in an sha a ji biyu ne, amma a ido abu ɗaya ne. Haka Allah da annabi ke, kuma ba mai shiga tsakani, ba mai rabawa, ba ma wanda zai gane ya suke din bare ya sanya za a yi su rabu, ba za su taɓa rabuwa ba. To shi ya fi cancanta. Ma'ana kar ka damu, yawwa, kar ka damu in wani ya ce sai kai ba daidai ba. Adi'u Allah wa adi'u Rasul wa ulul amri minkum, ko fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allah. Shikenan, in wani ya ce sai ka aikata wani abu, koma ga Allah kawai. To ba yi wa dan adam biyayya dan asaba wa Allah. Na'am.
Wa qala alayhi salatu
Shugaba alayhi salatu wassalam ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi.
la da'ata
Ba a yi wa dan adam biyayya cikin sabawa Allah. Yanzu kana bin wani mai gidanka ana kasuwa ko wani abu, sai ga shi ba zuwa sallah saboda ciniki, shikenan kai ma sai ka baka zuwa sallah saboda ka saba wa Allah. Kai ma kaga ce mai gidan rabu da shi ka tafi. Inna ardi wasi'a, ƙasar Allah ya lawatacciya ce, in ka bar na Allah sai ya buɗa maka. Wani ka kai sallah fa sai ka a'a, ai sallah ne tukunna. Duk abin da aka san hududun lahi ne, to a kiyaye su. Ba abin dan adam dan a saba wa Allah. Wa man yata'adda hududullahi faqad zalama nafsa. Wanda duk ya afka wa hududullahi, to ya zalunci kansa, bai cuci Allah ba, kanka ka cuta. To dan haka ba yi wa dan adam biyayya dan a saba wa Allah. Na'am.
Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan
Bai halatta ga baligi ba an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukumullahu fihi. Kanka aikata wani aiki sai ka san hukuncin Allah akai. Qur'ani, Ubangiji Rabbul Izzati yana faɗin cewa kakka faɗi wata magana, kakka faɗi wata magana gaba ɗaya a maganganun da zaka yi sai ka san me zaka faɗa. To malam mai ahlari yana faɗin cewa kar ka aikata wani aiki sai ka san hukuncin Allah akai.
To don haka duk abun da zaka yi, to ka san in kai abun nan me hukuncin Allah, me hukuncin Allah akai, halal ne a gun Allah ko haramun ne? Dama su na hayu da munkar ba za su cuci Allah ba, ba za su kare shi ba, ba za su cuci shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, za su kare shi ba. Duka ku ne. Mafi yawa ababuwan da aka halatta muku dan kanku ne, falalar ku ake so a sama muku ko. Wala taqul ma laysa laka bihi ilmun, Qur'ani ya faɗa ko, kakka faɗi abin da baka da ilimi akai. To ga malami Ahlari ya ce wala yahillu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumullahu fi, sai ka san hukuncin Allah akai. In Allah in kai lada Allah yake bayarwa, kaga wannan an hutar da mutane kenan. Kaga ba ruwanka da sai ka zagi wani, ba ruwanka da sai ka aibata wani, ba ruwanka da sai ka muzanta wani, ba ruwanka a kai naka in kai me hukuncin Allah kai. Yanzu na zo zan sha ruwa, duk abin da ka sani na rayuwa manzo Allah ya koyar da yadda za yi. Akwai wanda in kai lada za ka samu, akwai wanda in kai ko ka cutar da lafiyarka ko ka cutar da littafin ka, ma'ana sai a rubuta maka mummunan sakamako. Da haka wajibi ne duk ayyukanmu na daga ibada na addini, na daga ibada na nafilfili, na daga kyawawan ayyuka da muke, to mu san meye hukuncin Allah. Shari'a ta yarda yi, in an yi me ake samu, in an ninka me ake samu, in an rage me ake samu, wanne ne an yi an samu matsala, wanne ne. To duk wannan ya kamata wajibi ne ga baligi ya san waɗannan. Na'am.
ويسأل العلماء.
In ka san baka sani ba kuma, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To yanzu malam mai ahlari ya ce in ka san bai ka sani ba, to ina baka shawara, wa yasalul ulama'a, to ka rinka tambayan malamai. Duk abin da aka fito da shi a addini sai ka ga baka sani ba, to ka koma gun ahlul zikiri, ka koma gun ma'abuta abu. Yawwa, in ka zo ka samu ana zikiri sai baka gane ba, zo ka tambayi masu zikirin. Kaka rinka ɗaukan tambayan zikiri kan kai wanda ba sa zikiri, kaka rinka ɗaukan tambayan maulidi ka kai wanda ba sa maulidi, kaka rinka ɗaukan duk abin da ka san na addini ne ka ɗauka. Shikenan sai ka zo ka samu rikicin sallah kabli ko ba da, sai ka tafi sai ka samu wani aran ma ka tambaye shi. In Allah ya masa baiwa ya san Qur'ani ya san fiqhu, to sai ya warware maka yanda za a yi. Sai ya ɗauko ayoyin da Allah ya faɗa a Qur'anin, to sai malaman fiqhu su buɗa su, sai a faɗi hukuncin a nan ko. To shine ahlul zikri akan wannan. Ita kuma sallan ba za ta yi ba sai da Fatiha da Qur'ani ko kowane abu da muhallinsa. A irin da a zamanin baya za ka samu wannan malamin Alqur'ani ne nan ya kware, wannan malamin hadisi ne nan ya kware, wannan malamin fiqh ne nan ya kware, wannan malamin luga ne nan ya kware, wannan malamin nahwu ne nan ya kware, wannan malamin balaga ne nan ya kware, wannan malamin sarfu ne nan ya kware. Sufaye kuma zaman su daban a irin da. Amma yanzu Allah yana iya, Allah ya tsakura ya ba wannan kaɗan, ya haɗa mai da Qur'ani, ya haɗa mai da tafsiri, ya haɗa. Da za ya samu aran ma ne kuma bai san tafsirin Qur'ani ba. Yanzu kuma mafi yawan aran momin sun san tafsirin Alqur'ani, sun san hadisan shugaba, sun ko saboda dama shi Qur'ani ya tattare komai. Ma farraqna fi kitabi min shay, komai akwai a Qur'ani. To in baka faɗaɗa ba sai ya zama abun ba zai iso ka ba. To haka in zaka ga ana abu baka san menene ba, ka tambayi ma abota abu. To ka rinka tambayan malamai. Na'am.
ويقتدي بالمتبعين لسنة.
Mala ya ce malaman ka rinka koyi da masu bin lisunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
وسلم.
Maluman da ake ce ma Ahlus sunna. In an ce Ahlus sunna, ma'ana masu kwaikwayon manzon Allah. Da yawa yanzu musamman mutanen an ce Ahlus sunna sai a ɗauka ba da mu ba. Ai mu ne asalin Ahlus sunnati. Ko ai mu ne sunnati ma, ba ma Ahlus sunnati ba. Saboda mu wanda muke kallo tukunna ba shari'ar ba, Annabi Muhammadu muke kallo. Sai mun kalli girman Annabi muke tukunna ma tuna Qur'ani, sannan mu tuna sunnonin. Manzo Allah na gaba mana da shari'a, na gaba mana da dokoki. Na hayu da munkaru duka suna ƙasan mana manzon Allah. Qur'ani da hadisai suna ƙasa da Annabi Muhammadu a gunmu. Farko tukunna in an zo mana da abu, Annabi Muhammadu muke kallo, sannan mu ji me Allah ya ce, sannan mu ji shi shugaba sallallahu alaihi wasallam me ya fasara maganar Allah. Dan duk hadisai fasaran maganganun Allah ne. To wannan ka rinka koyi da masu bin sunnonin manzon Allah, sunnan aikace, qaulan wa fi'lan. Wannan sai sufaye zaka samu. Manzon Allah mai zikiri ne da yawa, Allah ya masa baiwan haka. Manzon Allah irin ayyukan Annabi a aikace yawa da yawa. Shi addini ba baki ba ne, kar mutum ya zo ya ce kaza kaza kaza, a aiki ake.